A cikin labaran za ku ji yajin aikin kwanaki 3 Abuja saboda rashin biyan su albashi. Hukumar NUC ta ƙara matsayin wasu kwasa-kwasai da suka shafi likitanci tun daga digiri zuwa digiri na uku. NLC ta buƙaci ministan wutar lantarki ya yi murabus saboda durƙushewar wutar lantarki. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Kenya ta sassa ɗan tafiye-tafiye ga baki na Afirka banda Libya da kuma Somaliya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna 22 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyen halitta, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairu 25 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Likitoci a babban birnin tarayya Abuja sun fara yajin aiki a yau Laraba kan rashin biyan su albashinsu na watanni 7 na shekarar 2023. A baya dai ƙungiyar likitocin mazauna Abuja ta bayar da wa'adin kwanaki 14 na yajin aikin ministan babban birnin tarayya Abuja a ranar 23 ga watan Disamba shekarar 2024, inda ta buƙaci da ya ɗauki matakin gaggawa. Wa'adin da ya cika ne a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2025. Wasu daga cikin bukatun likitocin ga mambobinsu da suka yi aiki a shekarar 2023. Da haka tuntuɓi babban sakatare na ma'aikatar lafiya Dr. Babagana Adam ya ki cewa uffan akan wannan ci gaba. Wasu fusatattun ɗaliban jami'ar Ibadan da ke jihar Oyo sun gudanar da zanga-zangar lumana kan nuna rashin amincewarsu da katsewar wutar lantarki da aka shafe kwanaki 82 ana yi a asibitin jami'ar. Asibitin da inda ake horar da ɗaliban likitanci tun a shekarar ta gabata ne asibitin koyarwar ke fuskantar matsalar wutar lantarki sakamakon basussukan da ake binta. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban ƙungiyar ɗaliban Kwamar Bolaji Awaida ya bayyana cewa hakan ya durƙusar da harkokin ilimi a asibitin da kuma jami'ar. Masu zanga-zangar dai sun samu tarbani a sakatariya ta hannun Sanda Odukwaya, babban mai taimakawa gwamna Seyi Makinde kan harkokin tsaro, wanda ya bada tabbacin cewa gwamnati za ta haɗa kai da gwamnatin tarayya domin samun mafita akan hakan. Tanin kuwa gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya amince da ɗaukar malamai 500 daga hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar domin bunƙasa koyo da koyarwa. Kwamishinan ilimi Dr. Emmanuel Iyamu shine ya sanar da haka a ranar Laraba a Benin lokacin da yake kama aiki. Okpebholo ne ya rantsar da Iyamu a ranar Litinin bayan da majalisar dokokin jihar ta tabbatar da shi a matsayin kwamishina. Sabon kwamishinan dai ya bayyana cewa za a yi aikin ɗaukar ma'aikata ne na kashi-kashi, yana mai jaddada cewa ana fatan cike guraben nashi da dama a makarantun gwamnati. Wasu bindiga da ba a san ko suwaye ba sun yi garkuwa da wani likita da ke aiki a asibitin koyarwa na jami'ar Nnamdi Azikiwe a jihar Anambra. Wannan dai na zuwa ne bayan kwanaki 3 da kaddamar da rundunar tsaro ta haɗin gwiwa Operation Udo a jihar, wanda gwamna Chukwuma Soludo ya yi a wani ɓangare na shirin gwamnatinsa na yaƙi da miyagun laifuka da kuma dawo da zaman lafiya mai ɗorewa da samar da tsaro a faɗin jihar. Garkuwa da shi ne wanda ya kasance likitan tiyatar ƙwaƙwalwa mai suna Dr. Cornelius Waba da yammacin ranar Talata a ƙofar gidansa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta Chuku Ikenga ya tabbatar da faruwar wannan lamari a yammacin yau, inda ya ce rundunar tana kan kokarinta domin bincike, kuma tuni ta shirya gudanar da aikinta domin ceto wanda abin ya shafa. Wani jami'in hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ya samu raunuka a wata arangama da wasu mutane biyu da ake zargi da aikata laifuka a ƙaramar hukumar Bebeji ta jihar Kano. Waɗanda ake zargin masu suna Musa Usman ɗan shekaru 25 a duniya da kuma Buhari Ya'u Bashir mai shekara 24 a duniya. An kama su ne a wani sumame da aka kai a shafale ta Rahama a ranar 20 ga watan Janairun 2025 da muke ciki. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta NDLEA a Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya ce aikin ya yi sanadin kwato wasu haramtattun kayayyaki da suka haɗa kilogram 1.1 na tabar wiwi da kuma wato 8 da kuma gram 59 na exol. Mai Gatari ya bayyana cewa lamarin ya rikide zuwa tashin hankali ne lokacin da Musa Usman ɗauke da wuka ya yi yunkurin hana kama shi, inda ya cikawa wani jami'i.
Tani kuwa wani mutum mai shekaru 45 da ba a san ko wane ne ba ya nutse a cikin rijiya a ƙauyen Babawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano. A wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba, mai magana da yawon hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Abdullahi, ya tabbatar da faruwa lamarin a ranar Talata. A cewar sa, sun samu kiran gaggawa daga mataimakin sifetan 'yan sanda Kabiru Lawan na sashen 'yan sanda na Gezawa da misalin ƙarfe 12:59 na ranar cewa garo wani mutum da ba a san ko wane ne ba yana shawagi a saman rijiya. Ya ce shugabannin al'umma da mazauna ƙauye sun isa ƙauyen sun yi ikirarin cewa ba su san wanda ya mutu ba. Kakakin hukumar kashe gobara ci gaba da bayyana cewa ana gudanar da bincike kan musabbabin faruwar wannan al'amari. Ta wani labarin kuwa, jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun kama mutane 962 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a faɗin ƙasar tun daga farkon wannan shekara. Binciken da aka yi na adadin ya nuna cewa an kama mutane akalla 179 da ake zargi da aikata fashi da makami, yayin da mutum 100 da ake zargin su da laifin garkuwa da mutane, sai mutum 152 da ake zargin su da laifin aikata kisan kai, yayin da 34 da mallakar haramtattun bindigogi, da inda kuma ake zargin mutane 77 da yin fyaɗe da kuma 110 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban da dai sauransu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Muyiwa Adejobi shine ya bayyana haka yayin da ake holan mutanen guda 13 daga cikin waɗanda ake zargi da jami'an leƙen asiri da suka kama Abuja a ranar Laraba. Adejobi ya ce tun daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2025 ne rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumin nasara a yaƙi da miyagun laifuka. An saki Beatrice Ekweremadu, matar tsohon mataimakin shugaban majalisar da ta Sanata Ike Ekweremadu, daga gidan gyaran hali na ƙasar Ingila. Wata majiya da ta nemi a saka sunanta ta shaida a Punch Online cewa Beatrice ɗin, wadda aka yankewa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari a Birtaniya, ta dawo gida Najeriya a ranar Talata, inda yanzu haka take babban birnin tarayya Abuja. Wakilinmu ya ruwaito cewa yanzu haka danginta sun cika da murna a gidan da ke unguwar Mfuwa, ƙaramar hukumar Anini ta jihar Enugu. Ta wani labarin kuwa, gwamnatin ko kuma gwamnan jihar Benue ce Aliya ya kulle ɗaruruwan ma'aikatan gwamnati a waje a yau Laraba a wata ziyarar bazata da ya kai sakatariyar jihar, inda ya tarar da wasu tsirarin ma'aikata. Yayin da ayarin gwamnan ya isa da misalin ƙarfe 10:35 na safe domin duba ayyukan gyaran da ake yi da suka hada da sanya sabbin fitilu, jami'an tsaro sun kulle ƙofofin, inda aka kulle ɗaruruwan ma'aikatan gwamnati a waje. Yayin rangadin ma'aikatu daban-daban, gwamnan ya bayyana takaicinsa bayan ya gano cewa wasu kwamishinoni da manyan jami'ai ba sa zuwa aiki a kan lokaci. A hanyarsa ta fitowa daga sakatariyar ne gwamnan ya yi jawabi ga ɗimbin ma'aikatan da suka hallara ƙofar ofishin, inda ya bayyana damuwarsa kan yadda suke tafiyar da ayyukansu. To nan kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi kira ga ministan makamashi Adebayo Adelabu da ya sauka saboda yawaitar katsewar babban layin lantarki na ƙasa. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya fitar, ya ce ƙungiyar na takaicin yadda ɓangaren lantarkin Najeriya ya ƙi gyaruwa, kamar da yadda jaridar Punch ta ruwaito. Ajaero ya ce idan har akwai ma'aikata ƙwararru waɗanda suka san makamin aiki a ma'aikatar makamashi, to lalle za a iya kiyaye yawaitar abin kunyar nan da ake fuskanta na yawaitar katsewar lantarki a Najeriya. Magance matsalar ya kamata ministan ya yi, ba ya riƙa maganar cewa za su magance ta ba. Ajaero ya kuma caccaki ministan bisa kasafta kashe naira biliyan 8 a kasafin kuɗin shekarar 2025 domin wayar da kan 'yan Najeriya muhimmancin biyan kuɗin lantarki. Tani kuwa, jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun kama mutane 962 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a faɗin ƙasar nan tun daga farkon wannan shekara na 2025. Binciken da aka yi na adadin ya nuna cewa an kama mutanen ne guda 179 da ake zargi da aikata fashi da makami, yayin da mutum 100 ake zargin su da laifin garkuwa da mutane, sai kuma mutane 152 da ake zargi da laifin kisan kai, mutane 34 kuma da mallakar haramtattun bindigogi. Ana zargin mutane 77 da yin fyaɗe da kuma 110 da ake zargin su da aikata laifuka da dai sauransu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Muyiwa Adejobi ne ya bayyana haka yayin da ake holan mutane guda 13 daga cikin waɗanda ake zargi Da jami'an leƙen asiri suka kama a Abuja, babban birnin tarayya, a yau Laraba. Adejobi ya ce dai tun daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2025 ne rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara aiki da miyagun laifuka. Tukuna da ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukan mu na sada zumunta, Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Labaran da yana zuwar muku ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, inda yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Daga ƙasashen ƙetaren kuwa, yanzu haka dai al'ummar ƙasashen Afirka na iya ziyartar ƙasar Kenya ba tare da izini ba, yayin da ƙasar ta sanar da sauya manufofinta na balaguro. Matakin da wanda sanarwar majalisar ministoci ta tabbatar a ranar Talata ya kawar da buƙatar izinin tafiye-tafiye ga galiban maziyarta daga ƙasashen Afirka, baya ga waɗanda suka fito daga Somaliya da kuma ƙasar Libya saboda matsalolin tsaro. Amma dai an ƙaddamar da izinin balaguro ta intanet wanda ya mai gurbin bukatun biza ga dukkanin baki, ya gamu da suka a matsayin biza a ƙarƙashin wani suna na daban. Wani mataki ya zo ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙasar Kenya na inganta haɗin gwiwar yanki da kuma tallafawa manufofin buɗe ƙofa ga kowa da kowa domin bunƙasa yawon buɗe ido. To nan kuwa, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bayyana rashin jin daɗinta a yau Laraba kan matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka domin daina janye Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya, inda ta buƙaci gwamnatinsa da ta sake yin nazari akan wannan batu nasa. Sau'i kaɗan ne bayan hawan karagar mulki ne a ranar Litinin, Trump ɗin ya rattaba hannu kan wata doka da ta umarci da Amurka da da fice daga hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ke barazanar kawo nakasu ga kuɗaɗen ayyukan kiwon lafiya a cikin duniya. Cikin wata sanarwa dai, shugaban Hukumar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya ce ya kaɗu matuƙa da samun labarin sanarwar da gwamnatin ƙasar Amurka ta yi na ficewa daga ƙungiyar WHO da ke Geneva. Amurka dai na a matsayin babbar mai bayar da gudunmawar kuɗi ga ƙungiyar, kuma ficewarta ne ta zo ne yayin da Afirka ke fuskantar matsalolin kiwon lafiya da dama game da barkewar cututtuka, cutar kyandar biri da kuma ƙwayoyin cutar Marburg.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To wajen kasuwancin, babban bankin ƙasar CBN ya ce ya amince da fitar da dokoki da tsare-tsaren musayar kuɗaɗen ƙasashen waje na Najeriya. Babban bankin ya kuma sanar da cewa za a kaddamar da tsarin ne a hukumance a mako mai zuwa a Abuja. A cewar babban bankin na CBN a cikin wata sanarwa, tsarin dokokin zai kasance ne a matsayin jagora ga masana'antar banki domin haɓaka manufofi ga dillalan canji masu izini a cikin kasuwar musayar kuɗi. Bankin dai zai kaddamar da tsarin ne a hukumance a babban ɗakin taro na babban ofishin, wato babban bankin CBN da ke Abuja a ranar Talata 28 ga watan Janairun 2025. Tane kuwa, sashen kula da bayar da sakamako na tsakiya ya ba da shawarar sake duba daftarin manufofin tunkarar ko kuma takunkumi ga kamfanonin jiragen sama ga ma'aikatar sufurin jiragen sama da ci gaban sararin samaniya da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya. Mai ba shugaban kasa shawara na musamman kan harkokin siyasa Bala Usman, wanda ya bayyana haka a shafinsa na Twitter, ya bayar da wannan shawarar ne a yayin rahoton tantance ayyuka kan aiwatar da muhimmancin abubuwan da shugaban kasa ya sa a gaba da kuma abubuwan da ministoci ke bayarwa. Ta kara da cewa ganin yadda ake samun jinkirin tashi da saukar jirage da kuma tasirin su kan fasinjoji da abin ya shafa, ya zama wajibi a sake duba wannan manufofi. Usman dai ya kuma ba da shawarar cewa ma'aikatar da hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya su ne za su sake duba daftarin manufofin da takunkumin da aka sauya wa kamfanonin jiragen sama.
Tanin kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai iya ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkumi idan har shugaba Vladimir Putin ya ƙi tattaunawa kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Trump ɗin dai ya faɗa wa manema labarai a fadar White House cewa lokacin da aka tambaye shi ko Amurka za ta ƙara sanya wa Moscow takunkumi idan shugaban Rasha bai hau kan teburin tattaunawa ba. Kafin rantsar da shi a ranar Litinin, Trump ɗin ya sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine nan take da ya hau karagar mulki, inda ya ƙara da cewa zai amfani da taimako wajen tilasta wa Kiev ɗin yin sassauci ga Rasha, wacce ta mamaye ƙasar a watan Fabrairu na shekarar 2022. Trump inda ya ce shugaban na Rasha ya kamata ya kulle yarjejeniya, inda ya ce Putin yana lalata Rasha ta hanyar ƙin kulla yarjejeniya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni kuwa, tauraron dan wasan Brazil Neymar yana tattaunawa kan barin kungiyarsa ta Alhilal ta ƙasar Saudiya, amma bukatarsa akan kuɗi na neman kawo cikas, kamar yadda wata majiya ta shaida manema labarai a yau. Tsohon dan wasan gaban Barcelona da Paris Saint-Germain mai shekara 32 ya yi fama da rauni a ƙasar Saudiya, inda ya buga wasa sau bakwai kacal, duk da cewa ana biyan sa a kusan dala miliyan 104 a shekara. Majiyar da da ta yi magana da sharaɗin wato sakai sunanta, inda ta ce Nema yana tattaunawa da Alhilal kan tafiyarsa, amma yawan buƙatarsa da kuɗi ya kasance babban cikas. Nema da yana da kwantirajinsa da ƙungiyar har zuwa watan Yuni mai zuwa. To nan kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta sallami mai horas wata Nuri Sashin sakamakon rashin nasara da suka yi a hannun Bologna da ci 2-1 a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata, inda ƙungiyar ta ce ba ta da ƙwarin gwiwa akan wannan ƙungiya. An da doke Dortmund din a wasan ƙarshe a gasar shekarar ta gabata, amma rashin nasara da ƙungiyar ta yi a ranar Talata ita ce ta huɗu a jere da ƙungiyar ta yi a gasar. A Bundesliga ne, Dortmund tana matsayi na 10 da tazarar maki 20 tsakaninta da Bayern Munich da ke kan gaba. Kafofin yaɗa labaran Jamus dai sun ce waɗanda za su mai gurbin sun haɗa da tsohon mai horaswa na Manchester United Erik ten Hag, wanda aka ga ya halarci wasannin Dortmund kwanan nan, ko kuma mai horas da Bielsa da kuma ade wannan wasa. To nan kuwa, Ruben Amorim ya yi amai ya lashe kan kalaman da ya ce yake yi cewar kungiyarsa ta Manchester United ta taka ko kuma ta kakar nan ita ce mafi muni a tarihi. To sai dai kuma ya ce ba zai yi yaudara ba da cewar basu da matsayi ko kuma matsaloli a wannan ƙungiya. Amorim dai ya ce ya yi kuskure da ya samar da baraka lokacin da ya fuskanci 'yan wasa nan take bayan ya tashi da kawar da Brighton ta yi nasarar 3-1 a Premier. Hakan da ya sa ya gana da 'yan jarida cikin fushi da ta kai shi da faɗan wasu kalamai.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta.